Bismillahir Rahmanir Rahim. Baya ba zani, kashi na 30. Zuwa can ya ce, "Me haka, daga magana sai ki hau gudu? Ashe cika bakin naki duk na ƙarya ne. Aini idan na ga kina murguɗan nan, zata nake ana ce miki kula zaki ce tas, ko da yake haka nake so, yanzu dai magana zan miki, ki daina min zabure-zabure." Takawa ya isa dab da ita, zama yayi, sannan ya riƙo hannunta, "Kina so na?" "A'a." "Saboda me?" "Ni ma ban sani ba." "Ki sani dan Allah, ki saki jikinki, ki bar jin tsoro na, kin ji? Ina son mu yi magana ta fahimta ni da ke. Me matsalar ne? Asma'u, me yasa da kin buɗe baki kike cewa baki so na? Kai ne ka fara cewa ai." Gemunta ya riƙe, A yaushe na ce miki haka? Ka ce babu ruwanka da ni, kar na sake kiran sunanka. Naji, na ji na ce haka. Ni yanzu abin da nake so da ke, ki daina cewa baki so na. Ko za ki ce ki bari iya ni da ke sai ki faɗa. To ai ni ba son ka nake ba. Na sani ai. Ni ma baki ji abin da na ce ba, idan muna mu biyu sai ki ta faɗa iya son ranki. To na ji na yadda, amma wallahi ba son ka nake ba. Na sani ai. Ni kuma ina son ki. In dai kin min alƙawarin daina faɗa cikin mutane, ai ni na gode. Sanyi ta ji sosai a cikin ranta, wai me yasa maza ba su da kunya? Ji inda yake cika baki da, amma yanzu ji inda ya kwantar da kai. Kenan Anne yana so na yanzu? Allah ya sa ba son cin wata yake ba. Asma'u, kalle ni. Kasa ɗagowa ta idanta a ƙasa ta ce, "Yanzu ka fara kiran sunana ne?" "Eh, ke ma za ki kira nawa." "A'a, ba za ki kira ba?" "Eh." "To me za ki dinga ce min?" Shiru ta yi tana satan kallonsa. "Ke wai ba kya yafiya ne? Me zan yi ki yafe min? Ki faɗa ko ma menene in dai zai sa ki canza min sunana zuwa Umar. Kuma in faɗa miki sharuɗan ki bi su. Ki kalle ni, ki min murmushi sannan ki min shira ba na tsiwa ba. Ki faɗa ko ma me zan miki ko zan saya miki." Wani irin sanyi ta ji a cikin ranta tare da wani irin nishaɗi wadda bata taɓa jin shi ba. A hankali ta ce, "Da gaske kake yi?" "Da gaske nake yi. Na ko har yanzu baki yadda ba." Cikin ido ta kalle sa yana yayin da idonsa suke a lumshe, kanta a sunkuye tana murmushi ta ce, "Sai in ka yadda na ce maka Anne so 10 ba za ka min komai ba." Dariya ce ta ƙwace wa dattijo. "Shikenan? Shikenan?" ya tambaye ta. "Eh," ta faɗa. "In dai kin amince da nawa sharaɗin ki faɗa." Miƙewa ta yi ta nufi hanyar ƙofa. "Anne," ta faɗa tana kallon sa a firgice. Dariya take bashi sosai, gaba ɗaya farin ciki ya sa shi rasa inda zai saka kansa. Yana murmushi har ta kusan gamawa. Ganin tana shirin kwasawa da gudu ya miƙe tare da faɗin, "Kar ki fita." Daidai ƙofar ta tsaya yayin da ya haɗe hannunsa yana kallon ta. Wani yanayi ya shiga wadda bai taɓa jin irinsa ba. "Saura biyu," ya faɗa cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa. "Anne, Anne," ta sake faɗa sannan ta kuwa kwasa da gudu. Ram ta ji ta a hannunsa, hakan ya sa ta sakin ƙara, "Wayyo maƙogwaro na, wuyana, na shiga uku." Ganinsa a tsakar gida ya sa shi ɗaukan ta tak ya dire a kan gado tare da yi mata rumfa da ƙirjinsa. Sosai Asma'u ta firgice ganin yana mata wani kallon mai saukar da kasala. Muryarsa a dashe ya ce, "Yaushe na taɓa miki wuya har kike wayyo maƙogwaronki, ko ko sabo da iface-iface? Ni ina ruwana da wuyanki, sai ka ce wani ɗan ƙauye, kin ga." Sumbatan wuyan nata yayi, sannan ya ce, "Shikenan tsakanina da wuyanki, kar ki sake min ihu, kin ji ko? To yanzu kin gama naki, saura nawa. Asma'u, Asma'u, kina ina? Dattijo, ina Asma'u ne?" Jin wannan kiran ya sa dattijo rintsa ido, a hankali ya ɗaga Asma'u tare da amsa kiran Umma. Sakkowa yana gyara gashinsa tare da jan rigarsa. Ita ma Asma'u sakkowa ta yi daga gadon, sai dai ta kasa fitowa domin kunyan haɗa ido da Umma take ji. Dattijo na fitowa falon ya ga Umma ta sako kai ɗakin, ƙafarta ɗaya ciki, ƙafa ɗaya waje. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ya ce, "Gani Umma, ina Asma'u take?" Raɓowa Asma'u ta yi ta gefensa ta fito tana sunkuyar da kai. "Mu je," Umma ta faɗa. Cikin sauri Asma'u ta wuce ta yayin da Umma ta juya suka tafi. Fitowa ya falon sosai ya zauna tare da shafa kansa.
Ko meye dalilin kiran? Oho. Jiran dawowanta yayi ta yi, sai da ya ga har 12 sannan ya tabbatar ba dawowa za ta yi ba. Wucewa ya kwanta. Umma kuwa cike da farin cikin ta koma ɗakin, dole ta zage ta gyara yarinyar domin ta lura gaba ɗayansu sun fara na'am da auren nasu. Kofi ta miƙa wa Asma'u cike da magani, "Ungo shanye ki bani kofin." Ganin sa baƙi ya sa ta yamutsa fuska, amma tana ɗanɗanawa ta ji zaƙi. Tunda ta ɗaga kofin bata sauke ba sai da ta shanye shi. Kallon Umma ta yi tare da faɗin, "Umma, ɗan ƙara min." ‘Yar dariya Umma ta yi kafin faye son zaƙi. "Kin fiye son zaƙi Asma'u, ai kuma sai yayi miki yawa, gobe sai ki ƙara sha. Ko kun yi da dattijo zaki bi shi, ko kun yi da dattijo zaki bi shi ne? Gobe zai tafi?" Asma'u ta tambayi Umma cikin tsare ta da ido. "A'a, ni ke zan tambaya, ke da kika daɗe ɗakinsa." "To ai Umma, ba ke kika ce in je ba?" "Umma, ni na ce ki je, amma da alama daga ke har dattijon yanzu kun gane Allah ɗaya ne." "Wallahi daman mun san ɗaya ne Umma." Ina nufin kun fara son junanku." "Ni Allah kuwa ban wani son shi, sai dai in shi ne yake so na, tunda ya bari na ce mishi an ne sau 10 bai dake ni ba." Dariya Umma ta yi tare da faɗin, "Allah ya kyauta nan gaba, duk za ku yi bayani ne daga ke har dattijan." Miƙewa Asma'u ta yi ta kwanta, har ga Allah a yanzu komai dattijo ya burge ta yake, ko kallonsa daban yake, nutsuwa ke shigarta sosai. Tsawon daren nan na kasa daina tunanin dattijo, komai nasa na musamman ne, maganarsa isa-isa, idan ya ga dama wasa, ya ga dama ka ce bai taɓa dariya ba, an jima kuma ya yi wasa ya yi dariya, ashe halinsa mai kyau ne, amma da na bi na tsane shi. Murmushinsa gwanin burgewa, haka idan yana dariya sosai yake masa kyau. Ƙirjinta ta danne tare da addu'ar Allah ya sa kar ya gane ina son shi yanzu. Tunani ta fara, wacce irin rayuwa za mu yi a gaba ni da ya dattijo? Idan har ya dattijo zai ci gaba da yadda yake min yanzu, ko nan gaba kaɗan zan zama 'yar gatansa, da alama ya san abin da yake. Hango su ta yi lokacin da ya ɗaura ta akan gadonsa, a fili ta ce, da Umma bata zo ba me zai faru? Da alama taɓa min jiki ya soyi, amma ko da ya ji kunya, amma ko da ya ji kunya, ƙato da shi ya zo yana laluba ta. Dariya ta sa bayan ta yi mai isarta ta ce, ashe daman ba son ya Abdullahi nake ba, domin abin da nake ji yanzu ko rabinsa ban ji ba lokacin ya Abdullahi. A yanzu ko muryar ya dattijo na ji, sai farin ciki na ji ya kama ni, muryarsa daɗi, murmushinsa da kyan kallo, komai nasa ma daban ne. Daman yaya Abdullahi na yawan ce min yayansa mutumin kirki ne, matsalarsa ɗaya masifa, idan ya ga dama to ko masifar ma yake kyau take masa. Lumshe ido ta yi, bata tuna inda ya sumbace ta ɗazun a wuya sosai. Cikin tsananin farin ciki ta saki murmushi sannan ta ce, bara na kira ya Abdullahi na bashi labarin yayansa. Wayarta ta ɗauka ta fara neman Abdullahi, sai da ta kusan katsewa tukun ya ɗauka. Cikin sallama ta shiga gaida sa. Bayan ya amsa ya ce, ina jinki, ya kike ya yayana? Ai daman labarinsa na kira na baka. Tagumi ya sa tare da faɗin, ina jinki. Anne ya zo, na sani ya gaya min, ka san me? Sai kin faɗa. Ya bari na ce masa Anne sau 10 gabansa, bai mun komai ba. Asma'u, ai ba zai miki komai ba. Na daɗe da gane cewa ya dattijo na son ki Asma'u. Ya Abdullahi kuma ni ma ko, wallahi muryarsa daɗi take min. Rintsa ido yayi tare da tauna leɓensa na ƙasa. Bai buɗe idonsa ba sai da hawaye suka zubo masa. Yaya Abdullahi cikin tsananin dakiya ya ce, na'am Asma'u. Ka yi shiru, ni ma idan baya nan ina ta tunaninsa. Ke ma kin kamu da sonsa Asma'u, abin ya yi kyau, ba abin mamaki ba ne hakan. Yayana son kowa ne, ƙin wanda ya rasa. Haka ke ma Asma'u dole ya so ki. Daman na san za a yi haka domin ko waje ya je neman mata kan ya samu kamar ki sai an tona. Haka ke ma dattijo kafin ki samu kamar dattijo da wuya Asma'u. Dattijo na da kirki, yana da tausayi, sannan yana ƙoƙarin kyautata wa kowa.
A yanzu abu biyu ne a zuciyata, baƙin ciki da kuma farin ciki. Baƙin ciki? Baƙin cikin me? Hawaye Abdullahi ya share. Barin fara faɗa miki farin cikin nawa. Asma'u, ba don abu ɗaya ba, da na ce miki yau babu wanda ya kai ni farin ciki. Da sai na ce miki, kafin ku tafi zan shirya muku ƙwarya-ƙwaryar liyafa, domin zan yi farin ciki mutum biyu waɗanda suka fi soyuwa a gare ni sun ƙulla soyayya, Dattijo da Asma'u za su zauna tare. Ina tabbatar miki da cewa babu abin da ba zan iya mallaka Dattijo ba, matuƙar ina da shi. Haka shi ma na sani, na san babu abin da zan nema matuƙar yana da shi ya hana ni ko ya nemo min. Abin baƙin cikin shi ne na amshe abu mafi daraja a wajensa. Na san halin ya Dattijo sarai, zai iya yafe min komai da kika sani, amma ba zai taɓa yafe min wannan ba. Cikin tsananin kiɗiba Asma'u ta tashi zaune, wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo mata. Bata yi yunƙurin sharewa ba ta ce, "Ya Abdullahi, ba zan bari ba, ba zan yadda ya sani ba." Allah ne ya yi nufin kama ki Asma'u, da ya saka miki sanya Dattijo, dole za ki ba shi haƙƙin shi, domin shi ɗin ba wawa ba ne. Duk wata hanya da zai bi ya amshi haƙƙinsa ya sani, kuma zai amsa a duk ran da ya so. Ko mun tsallake Asma'u, ba zan taɓa yafe wa kaina ba, idan kuma har zai gane, to ina roƙon Allah ya ɗauki raina kafin zuwan wannan ranar da zai gane ni Abdullahi ni ne na ɓata ki. Tun da ya lura da yanayina yake umarta na da na dinga azumi. Ina tsananin jin kunyarsa Asma'u. Cikin matsanancin kuka Asma'u ta ce, "Ya Abdullahi, ka daina roƙon Allah akan mutuwa, mutum baya mutuwa sai kwanansa ya ƙare, kuma insha Allahu babu abin da zai faru." Allah ya sa Asma'u. Tsinke wayar ta yi tare da kifa kanta a kan fulo, kuka ta yi ƙasa-ƙasa domin ita ba kullum take tuna abin da ya faru tsakaninta da Abdullahi ba sosai. Hankalinta ya tashi daren ranar bata iya rintsawa ba. Ko da ta tashi idon ta kumbura luhu-luhu. Da safe haka Inna ta yi ta tambayanta me ya sami idonta. Ƙarya kawai ta yi ta ce ita ma haka nan ta gani. Gaba ɗaya yau ba ta jin daɗi tun jiya da suka yi wayar da Abdullahi. Hankalinta ya tashi sosai. Misalin 12 na rana ta ji marar tana ciwo sosai. Tun tana daurewa har ta gagara daurewa. Riƙe da maran ta miƙe ta shiga bayi. Umma ce ta bi bayanta. Sarai take lissafe tsananin yau da gobe ne al'adan Asma'u yake kasancewa, don haka da ta hange ta riƙe da mara ta bi ta a baya. Ganin ta daɗe cikin bayin ta koma kicin ta ɗebo mata ruwan zafi ta sirka sannan ta kai mata bayin. Bayan ta fito ta shirya, magani Umma ta bata domin ta san yadda ciwon ciki ke matsa mata duk wata. Tana sha ta kwanta a ƙasa ta yi rubda ciki tare da ɗage rigarta. Ta manna cikin da ledar tsakar ɗakin Hajiya. Ganin ta haka Umma ta ce, "Au, yau abin da sauƙi. Sannu, Allah ya sawwaƙe." Lumshe ido Asma'u ta yi. Misalin 1 Dattijo ya dawo daga masallaci ya shigo ɗakin. Bayan sun gaisa da Umma ya kalli Asma'u ya ce, "Wannan kuma lafiya?" Kallonta Umma ta yi a karkace ta ce, "Ba ta jin daɗi." "Me ke damunta?" Ya sake tambaya. "Ciki ke ciwo." Cikin sauri ya ce, "Allah ya sawwaƙe." Kallonta ya sake yi sannan ya miƙe ya koma ɗakinsa. Tunda aka ce cikinta ke ciwo ya san ko menene. Addu'ar samun sauƙi ya yi ta mata cikin zuciyarsa. Bayan kusan minti 30 Umma ta leƙo, Mama a bayanta. Umma ce ke faɗin, "Dattijo, za mu fita, za mu gaida Hajiya, amma ba jimawa za mu yi ba, ka kula da Asma'u ba ta jin daɗi." Amsawa ya yi da yayin da ya miƙe ya bi bayansu, sai da ya ga tashin motarsa sannan ya dawo cikin gidan kansa tsaye ya nufi ɗakin Umma. Tun daga nesa ya hangi Asma'u inda ya bar ta ɗazun. Ƙarasawa ya tsugunna gabanta. Kallo ya bi ta da shi, a hankali ya sa hannunsa ya taɓa jikinta. Babu zafi, kuma kamar bacci take. Cire hannunsa ya saƙala hannunsa ya ɗaura kan mararta. Nan ya ji ta zafi rau, har cikin ransa ya ji zafin. Ciro hannun ya yi sannan ya mirgina ta. Buɗe idonta ta yi ta kalle shi, bata ankara ba sai jinta ta yi a hannunsa. Bakin gadon Umma ya zauna tare da kwantar da ita kan cinyarsa. Ƙoƙarin tashi take, don haka Dattijo ya shiga cewa, "Tsaya mana, taimaka miki zan yi." Bige hannunsa ta yi, "Ni ban so." Wani irin kallo ya mata da ya sa ta sauke idonta ba tare da ta shirya ba. Mara ya buɗe ya ɗaura hannunsa yayin da Asma'u Ta firgita ainun da shi. Me yake nema a marata? Na shiga uku. Tofin addu'a da ta ji yana sauka a mararta shi ya tabbatar mata addu'a yake mata. Bayan ya gama, ya sa hannunsa ya shafe shi kan mararta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta dinga jin kamar an kwance wani ƙulli a marar tata, daga ƙarshe kuma ta fara zufa. Alhamdulillahi, dattijo ya faɗa, sannan ya ce, ki bar kwanciya a ƙasa, sanyi mugun abu ne, yana da illa sosai ba kaɗan ba, musamman ga ke mace, yana dakusar da komai kuma yana ɗauke ni'ima gaba ɗaya, don haka kar na ƙara ganin ki a ƙasa. Dama kana ba da magani ne? Cikin murmushi ya ce, Ai fa kin ji sauƙi, kin samu bakin magana. Ina badawa, wani kala kike so? Kwankwason Hajiya nake son ya miƙe, ta daina tafiya a duƙe. Wannan karan dariya yi sannan ya ce, zan koya miki addu'ar, idan kin je kina mata za ta miƙe, har 'yar tsere za ku yi. Dariya ita ma ta yi tare da faɗin, kai ni dai wallahi ban yadda ba. Murmushi ya yi tare da kamo kwankwasonta da duk hannunsa biyu. Cikin rawar jiki Asma'u ta fara ƙoƙarin gudu cikin kai masa duka tare da faɗin, an ni ka bari, ka bari don Allah. Duka ta kai masa ta sauka zai can gefe, jiki na rawa. Kallo ya bi ta da shi, fuskan sa ɗauke da murmushi. Me haka? Kina nufin ba zan taɓa ki ba har kike duka na? In kika ji min ciwo fa? Ni ce zan iya ji maka ciwo? To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.